فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Gudan zuma ido biyu gare shi manya, sannan yana da ƙananan idanuwa guda uku a tsakiya, waɗanda waɗannan ƙananan idanuwan da su yake jin abin da ɗan adam baya iya ji. Yana da area guda biyu ko antenna. Kuma a cikin halittar namiji yana da wato gaba 13, mace tana da gaba 12. Kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ƙafafunsa na gaba suna da wata geza, wadda wannan gezar suna goge ita aerial ɗin ne, suna goge aerial ɗin. Saboda ka san ko yanzu idan a wayarka, kamararka, idan kana so ta ɗauki hoto da kyau, ba za ka goge lens ɗin ba? To signal ɗin da take zuwa, wanda aerial ɗin take kamawa, saboda tafiya da yake yi da shiga wurare da yake yi, wannan aerial za ta abubuwa za su lulluɓe ta, wanda zai sa signal ɗin da take zuwa ba za ta isa gare shi yadda yake so ba. To sai Allah ya yi masa a tsintsiya a kafarsa wadda zai rinka goge wannan aerial. Ka ji irin wannan tunani ma, irin wannan tsari. Kuma wato yayin da suke son, kun san sun ce suna da wata rawa tasu da suke yi, za su rinka suna tashi, suna mummotsawa, suna wani irin sauti daban. Wannan rawar wato signal ce suke tura ma juna, signal ce suke tura ma juna. Idan suna so su canza inda za a yi gida, wanda ya je ya samo wani waje sai ya soma wannan, sai waɗansu su taho. Wani ma idan ya samo wani waje sai ya canza wannan, sai ya rawar, sai waɗansu su taho. Yini ɗaya ake yi, yini ɗaya kawai ake, wanda a cikin yini ɗaya ɗin nan, wannan rawar da ake tsakanin wuraren da kowa ya samu zai kai zuwa ga a yi shawara akan cewa to ga inda za a koma. Sai a yi ijima'i cewa ga inda za a koma, consensus, har ijima'i suke yi. To kun ga ya cancanta abin da Allah ya faɗa, ya ce wa auha rabbuka ila Nahl. In banda Allah ba zai wannan ba. Wata makaranta suke zuwa ba, ba wani tsari ne wanda aka yi musu a nan duniya wanda ake koya musu wannan ba. A'a, da kimsawar Allah ne. Kuma kimsawar Allah din shine Allah ya fassara wannan wahayi: an ittakhidhi min aljibali buyuta, ki riki gidaje a cikin duwatsu, wa min shajar, da kuma a cikin bishiyoyi, wa mimma ya'rishun, da kuma abin da mutane suke ginawa. Wato a nan zaki je ki gidanki. Ya san ya hore ta akan wannan. Thumma kuli min kulli thamarat, sannan ki ci daga dukkan wato kayan marmari, shine fulawa da take ci. Allah ya yi mata, wato kun ga inda za a ce ana so a yi zuma, sai a je a tattaro fulawoyi daban-daban. Ya za a samu ruwan da ke cikin fulawa? Sai an matse ko? To shi ba matsa yake ba, zuƙa yake, zuƙa yake yi. Sai ya zuƙo, ya sa a cikin fulawar, ya zuƙo daga dukkan nau'i na fulawa, wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, dukkan wani mai bauri, haka zai sha. Kun san ita kanta fulawa akwai ruwanta, akwai wanda yake ɗanɗanon daban-daban ne. Idan ya zuƙa, to sannan sai kuma a je a yi ta sha'ani a cikin cikinta. Enzymes ne za su zo ne su sa wannan, su sa wannan, su canza wannan, sannan ya kasayar da wannan zumar. Kuma zumar ɗin ta tashi fitowa, gashi dai furren daban-daban ne, amma kuma launinta sai zamanto daban-daban, ba launi ɗaya za su fitar da shi ba.
Irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, haka za ga sun fitar. Yau da ma kamar a ce launi ɗaya ne. Kun san shi ɗan adam in ya tashi yin sa, wato line of production, line ɗin da aka yi, akwai irin abin da zai yi. In kana so ka canza wani, sai ka yi wani line daban, ko ba haka ba? Duk wanda suka san industry sun, duk wanda suke masu yin factory duk sun sani, in ka ce za ka canza product ɗin da zai fito, sai ka canza line. To shi daga wannan, daga shi, daga cikinsa zai fitar abin da yake daban daban-daban, ba tare da canza line of production ba. Duk wannan daga wahayin Allah ne. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Ki bi hanyoyin ubangijinki kina ababar horewa da ki bita. Shine irin yadda take yi, yadda za su raba raban ayyuka. Akwai waɗanda suke su ne waɗanda za su je su nemo waje, akwai wanda su ne wanda za su je su tsotso abin da za a yi abincin, akwai waɗanda yake su kuma aikinsu haihuwa. Kowanne da irin hanyoyin da irin tsarin da ake musu, kuma suna yi bin wannan a hore, ai bi ma'ana ba za su kauce daga wannan tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara musu ba. To sannan kuma su fitar da wannan asharab, wannan abin sha.